ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 187 a karatun da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawwam Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah ya mishi rahama. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 401, a ɗaya littafin kuma shafin 396 insha Allah. Za mu yi ƙoƙarin sharhin hadisi na 394 zuwa hadisi na 399. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan cewa akwai aljanna da wuta. Yana tabbatar mana babu shakka akwai aljanna da wuta a yanzu haka. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Amma ya fara gabatar da bayani na farko, ya ce faslun fi raddi ala man yunkiru anna riha makhluqa. Ya yi babi game da martani dangane da malamin da yake ganin yake inkari cewa iska halitta ce, iska wanda take kadawa ɗin nan, shin halitta ce ko ba halitta ba ce? Shi ne ke cewa akwai mabiya ɗariƙa waɗanda suke ganin iskan nan ba halitta ba ce. To ya kawo wannan hadisin, akhbarana Abul Ganaimi bin Abi Uthman, akhbarana Abu Muhammad bin Yahya al-Bayyi'u, حدثنا الحسين بن إسماعيل المحاملي، حدثنا علي بن شعيب، حدثنا سفيان قال سمع عمرو بن يزيد بن جؤدب يحدث عن عبد الرحمن بن مخراق عن أبي ذر رضي الله عنه، وتو حديث أبو ذر الغفاري يبلغ به للنبي، وتو ينا إسر da wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Abu Zar yana cewa ƙala annabi ya ce, inna Allah azza wa jalla, lalle shi Allah mabuwayi mai ɗaukaka, khalaqa fil jannati rihan, Allah ya halicci wata iska a gidan aljanna ba'adar rihi, bayan iska da ka sani, bi sab'i sinin, da shekaru 7. Wa min duniha babun, wannan iskar akwai wata ƙofa da ta tsare ta.
Wato Allah ya tsare wannan iska ɗin, saboda haka ba ta isowa gare mu. Wa inna ma ya'tikum ar-ruhu min khalali dhalika al-babi. Wannan iskar da kuke amfani da ita, yasa ya kira da ar-ruhu, tana fitowa ne ta tsakankanin wannan ƙofar da aka tsare wancan iska ɗin. Wato ɗan iskar da muke amfani da ita a duniya ba gaba ɗaya Allah ya buɗo ta ba. Walau futiha zalikal babu, da za a buɗe wannan ƙofar, da za a buɗe wannan ƙofan, ya ce la'azarat ma baina sama'i wal ardi, da ta kakkaɓe duk halittan da ke tsakanin sama da ƙasa saboda ƙarfinta, saboda ƙarfin wannan iska. Ya ce min shay'in, komi ne, wato duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa wannan iska za ta kakkaɓe shi. Sai ce wahiya inda Allahi azza wa jalla, a wurin Allah mabuwayi mai ɗaukaka, ita wannan iskar ana kiranta al'azyabu, al'azyab. Sai ya ce wahiya fikum, amma ku iskar kuna kiranta aljanubu, kuna kiran wannan iskar aljanub. Babu shakka akwai iska mai ƙarfi wanda take teku. In ka dubi Lisanul Arab, mujallar na 7, shafi na 85, kamar mutanen da ke zama a bakin teku sun san da wannan iska, kuma suna kiranta aljanu, musamman ƙasashen da suke gaba da Bahar Maliya, fi ma baina Jidda wa Adan, duk wani birni da ke tsakanin Jidda zuwa ga birnin Adan na ƙasar Yaman sun san wannan iskar da ake kiranta aljanu. Ya ce yusammuna aljanu al'azyab, kuma sukan kira wannan iskar da suna al'azyab din. To amma wannan hadisin bai da bukatan wani sharhi, saboda hadisin amma tabbatar kirkirarsa aka yi, don haka bai inganta daga manzon Allah ba. Wato abin nufi hadisin al-mawdu'u ne. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa hadisi na 374, yana Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 300 da yana hadisi na 3000. Zaka ga takharijin hadisin a littafin Ibnul Jauzi al-Mawdu'at. Wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, amma babu shakka, babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci iska, kuma iskan nan da ka sani wanda muke da ita a yau, wanda muke da ita a doron ƙasa, ba ita ce mafi ƙarfi ba, wanda Allah babu wanda ya san yawan halittunsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To sai mu je babi na gaba, ya ce faslun fi raddi alal jahmiyya. To wannan babi kuma ya yi shi ne saboda martani ga mabiya ɗariƙar aljahmiyya. Wannan ita ce ɗariƙa ta farko daga cikin ɗariƙu na farko da aka samu a bayan tafiyar manzon Allah, ana kiranta aljahmiyya. To ya yi wannan babi saboda martani gare su. Me yasa? Sai ya ce alladhina yaquluna, su ne suke cewa innal jannata wan nara lam tukhlaqa, da aljanna da wuta ba a riga an halice su ba. Mabiya wannan ɗariƙar abin da suke cewa kenan, wato a yanzu haka babu aljanna babu wuta, a yanzu haka babu aljanna babu wuta. Suna da wannan ƙorafi saboda cewa suke idan aka ce akwai wuta akwai aljanna a yanzu babu kowa a ciki, da ya zama kenan kama ana danganta wasa ga Allah, da kuma babu shakka ba wasa ba ne. Shi Allah bai taɓa halittar banza ba. Duk abin da Allah ya halitta akwai hikima, akwai dalili. Saboda haka hatta aljannan da wuta bautar Allah suke. Don haka don an ce akwai su a yanzu ba shirme ba ne, tunda suna bautar Allah. Allah Maɗaukaki ya ce babu wani abu face yana zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine yake ya ware wannan babi saboda martani gare su. Ya kamata ka sani aqidar Ahlus sunna ita ce akwai aljanna a yanzu kuma akwai wuta a yanzu haka. To sai kawo dalilai. Da farko ya kawo ayar Alkur'ani, ita ce aya Ta 46 ta Suratu Gafir. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Wato Allah yana magana ne game da Fir'auna da mutanensa. Sai Allah ya ce da Fir'auna da mutanensa ana bijiro su ga wuta safe da yamma a yanzu haka. Kuma kamar yadda malamin nan ya ba da hujja da ita wannan aya, Ibnu Abdulbarri daga cikin malaman hadisi na farko, Ibnu Abdulbarri don ya rasu a hijira ta 463, shekara 983 rabuwansa da duniya, 983. A littafinsa a Tamhid da mujallar na 14 shafi na 103 za ka gani kamar yadda malamin ne ya kawo hujja da wannan aya, haka Ibnu Abdulbarri ya kafa hujja da wannan ayar. Sai ya ce wannan aya dalilin ala annal jannata wan nara makhluqatani, yana tabbatar da cewa da aljanna da wuta an riga an gama halittansu, an riga an gama halittansu. Sai ya ce kama ya ƙulu Ahlus sunnati fi zalika, kamar yadda Ahlus sunna suke faɗa game da haka. Wato wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna, ka yarda a yanzu ɗin nan akwai wuta akwai aljanna a yanzu, ba wai sai gaba sai an tashi a lahira kafin Allah zai yi su ba. Sai ya ce wa yadullu ala zalika aidan, akwai dalilai hatta ta sashin Alqur'ani waɗanda suke nuna cewar a yanzu haka akwai wuta akwai aljanna. Ibnu Abdul Barri ya ce qaulullahi azza wa jalla fi ali fir'aun, da Allah yake magana game da Fir'auna da jama'ansa. Ai Fir'auna ya daɗe da mutuwa, Allah ya halaka Fir'auna da jama'ansa. To sai Allah ya ba da labarin a Suratu Gafir, sai Allah ya kawo wannan aya ta 46, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Sai Allah ya ce ita wuta ana bijiro ta ga Fir'auna da jama'ansa guduwan wa ashiya, safe da yamma. Kaga a yanzu haka duk safiya sai Allah ya azabtar da Fir'auna da jama'ansa, haka kuma duk yammaci. Kuma wannan ba ita ce azaba na ƙarshe ba. Sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da sa'ar ƙarshe ta tsaya fa, wato ranar da duniya ta ƙare, idan aka tsaya a filin hisabi aka gama hisabi, sai Allah ya ce adkhilu ala fir'auna ashaddal azabi. A wannan ranan jama'an Fir'auna za su shiga azaba mafi tsanani. Kaga kenan azabar da tafi wanda suke sha a yanzu haka. Amma a yanzu haka tun daga lokacin da Allah ya hallaka su, Allah yana ƙona su da wuta safe da yamma, safe da yamma. To idan an tashi a kiyama sai a sa su a makomarsu wanda azabar ta fi tsanani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan baya buƙatar wani tawili mai yawa, saboda Allah ya riga ya bayyana abin ƙarara. Shi yasa Ibnu Abdul Barri ya ce wannan dalili ne mai ƙarfi wanda yake tabbatar da cewa Allah ya riga ya halicci wuta, ya riga ya halicci aljanna. To ba shakka akwai ayoyin Alkur'ani da dama, bai dai kawo su ba, amma ita wannan ayar kaɗai ya kawo shi mai littafin nan. Misali shine a Suratul Baqara, Suratul Baqara aya ta 24. Wannan kuma Ibnu Kasir in ka dubi tafsirinsa na Suratul Baqara ya kafa hujja da wannan ayan. Ya ce Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ya ce idan ba ku iya rubuta littafi kamar Alkur'ani ba, kuma ya ce ba za ma ku iya ba, babu wanda ya isa ya yi littafi kamar Alkur'ani, saboda maganan Allah ce, maganan Allah sifar Allah ne. To sai Allah ya ce tunda ba za ku iya yin littafi kamar Alkur'ani ba, fattaqun nara, ku kiyaye wata wuta, allati waquduha annasu, wanda ita wannan wutan makamashinta abu biyu ne, annasu wal hijara, mutane da duwatsu. Allah ka saba mu ba ne. Makamashin wannan wutan abubuwa guda biyu ne, da mutane sai kuma duwatsu. To da Allah ya faɗi wannan sai ya ce uiddat lil kafirina, an yi tanadinta ga kafirai, an yi tanadinta. Shine sai Ibn Kasir ya ce wa qad istadalla kasirun min a'immati sunna bi hadhihi al-aya.
Da yawa malaman suna kafa hujja da ita wannan aya ta Suratul Baqara ala annan nara mawjudatun al'ana, akan cewa wuta tana nan a yanzu ɗinnan, a yanzu ɗinnan. Me yasa? Saboda Allah ya ce uiddat. Idan aka ce uiddat ana nufin ursidat wa huyyi'at, an riga an shirya ta, an riga an tsare ta, babu abin da ake jira face tsayuwar hisabi kawai. To sai Ibnu Kasir ya ce ba ma wannan ayar ba, akwai wasu, kamar misali Suratu Ali Imran aya ta 133, nan kuma Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu, sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ku yi gaggawa ta wajen neman gafaran Allah, ku yi gaggawa ta wajen neman gidan aljanna. Sai Allah ya ce ita wannan aljannan faɗinta ya kai sammai da ƙasa, ba sama ɗaya ba, sammai da ƙasa faɗin aljanna guda da za a ba ɗan adam. Allah ka samu kormin kenan. Uiddat lil muttaqin, sai Allah ya ce an riga an yi tanadinta ga masu kiyaye Allah. Kamar yadda Allah ya ce game da wuta uiddat lil kafirin, haka Allah ya ce game da aljanna uiddat lil muttaqin. To kaga an samu ayoyi suna nan da dama kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa. Bayan ayoyin ma ya ce wa qad waradat ahadithu kasiratun fi dhalika, an samu hadisai masu yawa waɗanda suka tabbatar da cewa Allah ya riga ya gama halittar wuta kuma ya gama halittar aljanna, babu abin da ya rage face mutum ya zaɓa wa kansa makoma. Allah ka kyautata makomanmu. To shine a wannan babin ya kawo mana aya ɗaya ya ba da hujjar cewa a yanzu haka akwai wuta akwai aljanna. To sai ya kawo hadisai ya jero hadisan ma ba duka ba ne don suna da ɗimbin yawa kamar da Ibn Abdulbarr ya faɗa. Ya ce wa hadha kasirun, hadisan suna da yawa. Wal atharu fi khalqil jannati wan nari bi annahuma qad khuliqa kasiratu. Hujjoji da zaka samu game da waɗanda suke tabbatar da akwai aljanna akwai wuta a yanzu ɗin nan, Ibnu Abdulbar ya ce wallahi hujjojin suna da ɗimbin yawa. Haka ma Ibnu Kasir, duk wani malamin sunna magabaci zai gaya maka cewa dalilan suna da yawa waɗanda aka samu musamman ta gefen hadisin manzon Allah, kuma hadisan sun inganta. To mu karanta hadisan da ya kawo. Ya ce akhbarana Ahmad bin Ali at-Turaisisi akhbarana Hibatullah bin al-Hasan at-Tabari akhbarana Ali bin Umar akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Malik حدثنا إسماعيل بن إسحاق حدثنا إبراهيم بن الحجاج حدثنا عبد الوارث حدثنا أيوب عن أبي الرجاء عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال. Kaga wannan hadisin Imran bin Hussein. Imran bin Hussein sahabin manzon Allah ne. Hadisin Imran bin Hussein ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ittala'tu fil jannati, na leƙa gidan aljanna, in ji manzon Allah, na leƙa gidan aljanna, fara'aitu aksara ahliha alfuqara'a, sai na ga mafi yawan mazaunanta talakawa ne. Wattala'tu fin nari, kuma na leƙa wuta, fara'aitu aksara ahliha nisa'a, sai na ga mafi yawan mazaunanta mata ne. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. To kaga wannan hadisin Imran bin Hussein bai kawo wanda ya rawaito hadisin ba don wannan isnadinsa ne. Duk hadisin da kaga mai littafin nan ya kawo haddasana haddasana, to isnadinsa ne. Tunda ya kawo isnadinsa baya bukatan kawo maka wani isnadi daban. Amma ba shakka hadisin nan yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan akan babu fadlil fuqara'i, babi da yake nuna falalan talakawa ta bayanin manzon Allah. Shine hadisi na 684, kuma yana Sahihu Muslim. Nan ma al-Imam Muslim ya mishi babi, babu aksari ahli jannati al-fuqara, ya ce abin da ya tabbata mafi yawan 'yan aljanna matalauta ne.
Shine hadisi na 2738. Da kuma ba wai Imran bin Hussein kaɗai ya ruwaito wannan hadisin ba, ba shi kaɗai ba ne. Na biyu, in ka dubi Sahihu Muslim, al-Imam Muslim bayan ya kawo hadisin Imran bin Hussein, kafin shi ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas shine farko kafin al-Imam Muslim ya kawo hadisin Imran bin Hussein. Hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yana Sahihu Muslim, hadisin 2737, ya ce ƙala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi Muhammad ya ce ittala'atu fil jannati, in ji Abdullahi bin Abbas, na leƙa gidan aljanna, fara'aitu aksara ahliha alfuqara'a, sai na ga mafi yawan mazaunan aljanna matalauta ne. Wattala'atu fin nari, kuma na leƙa wuta, fara'aitu aksara ahliha nisa, sai na ga mafi yawan mazaunan wuta mata ne. Na uku, yana Sahihu Muslim har yanzu, wanda shine ya zo kuma kafin hadisin Abdullah bin Abbas, kafin hadisin Imran bin Hussein, ita ce riwayar Usamatu bin Zaidin, sahabin manzon Allah. Usama bin Zaidin ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce ƙumtu ala babil jannati, na tsaya a kan ƙofar aljanna, a doron ƙofa. Manzon Allah ya ce na tsaya a doron ƙofar aljanna. Da wannan shi yake nuna maka cewa ashe dan ka zauna ma a ƙofa ba laifi ba ne. Ka san al'adar Hausawa ba kyau ka tsaya a doron ƙofa ko ka zauna, za a ce aljani zai buge ka. To shi manzon Allah a ƙofar aljannan ya tsaya, a kan doron ƙofa. Manzon Allah ya ce fa'iza ammatu man dakhalaha almasakin, sai gashi mafi yawa waɗanda suka shiga aljannan matalauta ne, musakai. Wa idza ashabul jaddi, sai manzon Allah ya ce sai gashi mawadata masu hali. Idan aka ce ashabul jaddi ana nufin zawil hadzi wal gina, waɗanda suke da wadata. Mawadata fa, annabi ya ce mahabusu na, an tsare su a filin hisabi. Talakawa fa ga suna ta shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce illa ashaban nari, sai dai yan wuta kawai su ne suke baya. Faqad umira bihim ila nari, su waɗannan an riga an yi umarni a tahuta da su. Ya ce waqaftu ala babin nari, kuma sai na tsaya, wa qumtu ala babin nari, kuma sai na tsaya akan ƙofar wuta. Fa idza ammatu man dakhalaha nisa'u, sai gashi mafi yawan waɗanda suka shiga wuta mata ne. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu la ta'zanil mar'atu fi baiti zawjiha li ahadin illa bi iznihi, hadisi na 4900. Kamar da muka ce yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin a jere waɗannan hadisan. Hadisin Usama bin Zaidin shine farko, sai hadisin Abdullahi bin Abbas, sannan aka kawo hadisin Imran bin Hussein, Allah ya kara musu yarda. To ba su kadai ba, idan ka dubi al-Musnad za ka samu hadisin Abu Huraira, shi ma ya ruwaito lafazin kusan duk iri ɗaya ne. Na biyar, idan hadisin Abu Huraira na al-Musnad shine hadisi na 7951. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Amrin, kaga shine sahabi na biyar, Abdullahi bin Amri, shi ma ya ruwaito hadisi wanda yake da irin wannan lafazi: mafi yawan masu shiga aljanna matalauta, mafi yawan masu shiga wuta mata. Wannan ya samu sahabban manzon Allah mutum bakwai. Na biyar Abu Huraira, na huɗu Abu Huraira, na biyar Abdullahi bin Amrin. Hadisin Abdullahi bin Amrin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2274. Sannan mutum na shida Abu Umama al-Bahili, wanda akwai wannan riwayar tasa tana Silsilatu Da'ifa. Wannan riwayar ce take da ɗan rauni, hadisi na 5346. Mutum na bakwai shine Hibban bin Abi Jabalat al-Qurashi, Hibbanu daga cikin sahabban manzon Allah. Kaga mutum bakwai gaba ɗaya sun ruwaito hadisi daga annabi dangane da cewa annabi ya ce na tsaya, a wata riwayar kenan ya ce na tsaya akan ƙofar aljanna, a wata riwayar ya ce na leƙa aljanna.
A wata ruwa ce na shiga aljanna, na ga mafi yawan waɗanda suke shiga matalauta ne. Na leƙa wuta, na ga mafi yawan waɗanda suke shiganta mata ne. Haka manzon Allah ya tabbatar. Wannan ya samu riwayoyi da yawan gaske, kamar da muka ƙirga waɗannan sahabbai mutum bakwai. Allah ya ƙara musu yarda. To sai dai akwai abin da ya kamata mu sani. Kamar misali, tunda ana cewa annabi ya ce ya shiga ya leƙa aljanna sai ga matalauta ne mafi yawa. A kan wannan yasa al'imam Mahmud bin Ahmad al'aini, al'imam al'aini mai littafin Umdatul Qari, ya rasu a hijira ta 855, shekarunsa 591 rabuwansa da duniya. Wannan yana daga cikin sharhin Sahih Bukhari masu albarka, Umdatul Qari, a mujallar na 20 shafin 186. Me yasa mafi yawan annabi ya ga mafi yawan 'yan aljanna matalauta ne? Sai ya ce ka lura da bayanin manzon Allah, inna ma sara ashabul jaddi mahbusina. Ai annabi ya faɗa, ya ce ya ga mafi yawan waɗanda ke shiga aljanna matalauta ne, ba wai waɗancan mawadatan sun tafi wuta ba ne, a'a, annabi ya ce mawadatan an tsare su a filin hisabi. Me yasa? Liman ihim huquqallahi ta'ala alwajiba lil fuqara fi amwalihim, saboda ba su ba da hakkokin da Allah ya ɗora musu ba. Fahubisu lil hisabi, shi yasa aka tsare su saboda hisabi. Kama mana uhu, kamar yadda suka hana hakkokin Allah daga dukiyarsu, to sai Allah ya tsare su. Kaga ko shi talaka in ya zo filin hisabi dama bai da kuɗin, ba wata tambaya da za a mar, kawai sai dai ya wuce. Sai ce fa amma man adda huquqallahi ta'ala fi malihi, amma idan aka samu mawadaci wanda ya bayar da hakkokin Allah wanda ke kan dukiyarsa, fa innahu la yuhbasu anil janna, shi wannan mawadacin ba za a tsare shi a hana shi shiga aljanna ba. Sai ya ce illa annahum qalilun, sai dai mawadata waɗanda ba za a tsare su a filin hisabi ba, ya ce kaɗan ne, saboda waɗanda suka ba da hakkokin dukiyar nasu a cikin mawadata ba su da yawa. Wa idza kasura al-mal, al-imam al-aini ya ce wannan shine fitina, wannan ita ce musibar dukiya. Idan dukiya ta yi yawa, tabi'u huquqallahi fihi, hakkokin Allah da ke cikin wannan dukiyan suna salwanta. Idan dukiya ta yi yawa to yana da wahala a cire hakkin Allah a cikinta. Sai ce li'annahu mihna wa fitna, saboda dukiya jarabawa ce, dukiya fitina ce. To wannan dalilin yasa annabi ya faɗi wannan. Kuma kaga babu shakka haka ne, wanda yake da dukiya in ya tashi a filin hisabi za a tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya batar. Talaka ko idan ya zo filin hisabi babu wannan tambaya, kaga sai dai ya wuce. Shi yasa manzon Allah ya ga mafi yawan masu shigan matalauta ne, kaga sun riga mawadata shiga. Al'allamatu Ali bin Khalaf ibn Battal shi ma yana daga cikin masu sharhin Sahihul Bukhari, wanda shi kuma shekararsa 997 rabonsa da duniya. Ya ce ko da ka ji an ce annabi ya ce ittala'atu fil janna, na leƙa aljanna, fara'aitu aksar ahliha alfuqara, sai na ga mafi yawan yan aljanna talakawa ne. Ya ce kar ka ɗauka yujibu fadlal faqiri alal ganiyyi, kar ka ɗauka wannan yana nuna cewa talauci ya fi wadata, kar ka ɗauka cewa talaka ya fi mawadaci a wurin Allah, kar ka ɗauka wannan. Ya ce wa inna ma ma'anahu, abin da annabi yake nufi, ya ce ka dubi duniya a yau, ba ma aljanna ba, in ji Ibnu Battal, ka dubi duniya a yau, suwaye suka fi yawa a yau, mawadata ko matalauta? Ya ce innal fuqara fi duniya aksaru min al agniya, ai a yanzu haka matalautan sun fi mawadata yawa. Kaga kenan don an ce maka a lahira matalautan sun fi mawadata yawa a gidan aljanna, ba wai saboda talaucin nasu bala tsarin ya ce fa akhbara an zalika, wato Allah ya ba da labarin yadda tsarin yake a lahira kamar yadda yake a duniya ne. Yanda mafi yawan mutane a duniya matalauta ne, haka ita ma aljanna mafi yawan mazaunanta matalauta ne. Sai ce haza kamata kulu, kamar ne kamar ka ce Aksaru ahli duniyal fuqara'u. Kamar a yau ne mutum ya ce mafi yawan mutanen duniya talakawa ne. Kaga ba shakka gaskiya ne. In ka faɗi haka, me kake yi? Ikhbarun anil hali faqat, kana ba da labarin halin duniya. Kaga ba wai kana ba da labarin falalan talauci ba. Ya kamata mu gane da annabi ya ce mafi yawan mazaunan aljanna matalauta ne, ba wai yana nuna falalan talauci ba ne, a'a, yana nuna mafi yawan mutane a duniya matalauta ne, saboda haka a gidan aljanna ma haka ne. Sai ce wa laysal faqru adkhalahumul janna, amma kar ka ɗauka wai talaucin shi yasa suka shiga aljanna, ba wannan ba ne. To wannan ma za ka gani a cikin Fathul Bari, kamar yadda bayanin Ibn Battal ya zo a littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini ya kawo, haka nan Ibn Hajar shi ma ya kawo shi a Fathul Bari, saboda Ibn Battal yana cikin waɗanda suka fara sharhin Sahihul Bukhari kafin zuwan zamanin su Ibn Hajar da kuma Al-Hafiz Al-Aini. Don haka bayanin yana cikin Fathul Bari, mujallal na 11, shafi na 326. Babu ma mutumin da ya bayyana wannan matsalar kamar Ibnul Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Akwai littafinsa da ake kira Uddatu Sabirin. Uddatu Sabirin littafin yana da albarka. In ka dubi shafin 255, ya ce at-tahqiqu an yuqal, idan da za a tambaye ka shin da talauci da wadata wanne yafi a wajen Allah, ya ce ga amsar da za ka bayar: afdaluhuma atqahuma lillahi ta'ala. Wanda ya fi tsakanin matalauci da mawadaci, wanda ya fi a wurin Allah shine wanda ya fi kiyaye Allah. Kaga kenan idan talaka ne fi kiyaye Allah, to ya fi mawadaci. Idan mawadacin ya fi kiyaye Allah, to ya fi talakan. Sai ya ce fa in furida istiwa'uhuma, to idan da za a kaddara da talakan da mawadaci sun tashi matsayinsu guda fi taqwa, ta wajen kiyaye Allah, istawaya fil fadli, kaga ya nuna falalarsu ta zo ɗaya. Sai ce shi Allah Tabaraka wa ta'ala lam yufaddil bil faqri wal gina, Allah baya fifita mutum saboda talaka ne ko saboda mawadaci ne. Don haka idan Allah ya haɗa ka da talauci ba don bayi son ka ba ne, idan Allah ya baka wadata ba don yana son ka ba ne. Kama lam yufaddil bil afiya wal bala'i, kamar yadda mutum idan aka samu mai rashin lafiya, kar ka ɗauka Allah bayi son shi. Kai da aka baka lafiya, kar ka ɗauka Allah yana son ka. Ya ce wa inna ma fuddila bi taqwa, shi ɗan adam yana samun falala ne saboda kiyaye Allah kawai. Don haka yasa a Suratul Hujurat aya ta 13 Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku kiyaye Allah. Kaga Allah bai ce wanda ya fi ku kuɗi ko wanda ya fi ku talauci ko wanda ya fi ku wahalar jinya ko wanda ya fi ku samun lafiya, babu wannan. Wa ya fi ku a wurin Allah? Wanda ya fi kiyaye Allah. Allah ka samu iya kiyaye ka. To ga hadisin Jabir da aka samu, wanda babu shakka wannan hadisin ba shi kadai ba, domin akwai sahabbai waɗanda suka ba da labarin hajjin bankwanan manzon Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjin bankwana, ya yi huɗuba. Kamar misali Jabir ya ce khatabana Rasulullahi fi wasat ayyami tashrik. Bayan an gama aikin hajji ana zaman Mina, ana zaman Mina rana ta tsakiya, kaga kenan rana ta 12. Sai Annabi ya yi huɗuba, sai ya ce wannan huɗuba ita ce hutubatal wada'i, ita ce huɗubar bankwanan manzon Allah. Faƙala, sai Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Domin kaga wannan huɗubar da Annabi ya ita ce kusan maganarsa ta ƙarshe ga duniya, shi yasa ake kiranta huɗubar bankwana. Kuma wannan hajjin shi kaɗai manzon Allah ya yi, saboda haka duniya ta haɗu, jama'a sun taho gabas da yamma, kudu da arewa, kowa yana sauraron me Annabi zai faɗa. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum wahidun, mahalicinku ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, babanku ɗaya ne.
Kaga shine Annabi Adam. Nan duk inda ɗan adam yake, zuriyar Annabi Adam ne duk wani mutum. Shine Annabi ya ce abin bautan ku ɗaya ne kuma baban ku ɗaya ne. Sai Annabi ya ce ala, ku sani, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, balarabe ba shi da wani fifiko akan ajami, wala li ajamiyyin ala arabiyyin, shi ma ajami ba shi da wani fifiko akan balarabe, wala li ahmara ala aswada, jar fata ba ta da falala akan bakar fata, wala aswada ala ahmara, haka nan bakar fata ba ta da wata falala akan jar fata. Sai manzon Allah ya ce illa bi taqwa, sai dai ta tsoron Allah kurum. Sai manzon Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Kaga sai Annabi ya karanta wannan ayat ta 13 ta Suratul Hujurati, wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku kiyaye Allah. Annabi yana faɗin wannan sai ya ce ala hal ballagtu, shin na isar? Qalu, duk sahabbai suka ce bala ya Rasulallah. Gaba ɗaya a filin, don babu ɗan adam da yake wannan filin wanda bai ji maganar manzon Allah ba. Don akwai sahabin da yake ba da labari ya ce yanda ka san Allah ya kawo wani mala'ika ne yana ɗaukan sauti, yana ɗaukan muryar Annabi yana isarwa kunnen kowa. Har ma wata mata tana cewa ni ina tanti amma nake jin maganar manzon Allah. Tana cikin tantinta amma Allah ya ɗauko maganar Annabi ya isar gare ta. Saboda wannan tambaya da manzon Allah yi, na isar? Sahabbai suka ce bala ya Rasulallah. To sai manzon Allah ya ce fal yuballigi shahidul ga'iba. To wanda ya halarci wannan zama, wanda ya halarci wannan taron, ya isar ga wanda bai zo ba. Kaga shi yasa sahabbai suka isar gare mu don ba ma gurin. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2700. Kamar yadda muka ce, waɗanda suka ruwaito wannan hadisin suna da ɗimbin yawa. Akwai Abu Huraira, lahu shahidun min hadisi Abi Huraira qala, manzon Allah ya ce inna Allah azza wa jalla qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliya. Daga cikin hudubar, don Jabir ya faɗi wani abu ne daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa. Abu Huraira shi ma ya bayyana maganganun da Annabi ya yi a wannan lokaci. Manzon Allah ya ce Allah ya kawar muku da fankama na jahiliya. Dan Larabawa a zamanin jahiliya suna da jiji da kai, suna jin su sun isa. To sai manzon Allah ya ce wannan fankamar da kuke da ita, Allah ya riga ya kau da ita. Yanzu kai ba kowa ba ne. Shi yasa Annabi yake cewa wa fakhriha, da tinƙaho da kuke a jahiliya, bil aba'i, kuna tinƙaho da iyaye, ni dan wane ne, ai gidanmu suno zuriyar wane. Sai manzon Allah ya ce wannan Allah ya riga ya kau da shi. Manzon Allah ya ce mu'minun taqiyun, musulmai kashi biyu ne, daga mumini mai kiyaye Allah, wa fajirun shaqiyun, sai mutumin banza taɓaɓɓe mara rabo a ranar tashin kiyama. Don haka mutane biyu ne kawai, in ji manzon Allah, ko dai ka kiyaye Allah ka tsira a lahira, ko ka zama shaidani a duniya ka halaka a lahira. Sai manzon Allah ya ce wannasu banu Adam, duk mutane da ka gani yaran Annabi Adam ne. Duk mutane, balarabe, bakar fata, bature, duk wani mutum da ka sani zuriyar Annabi Adam ne. Sai manzon Allah ya ce to shi Adam ɗin fa, wa Adamu min turabin, shi kansa Annabi Adam ɗin da ƙasa Allah ya yi shi. To don haka me na tinƙaho na cewa ni wane ne? Wannan fa yana cikin kalmomin manzon Allah na ƙarshe. Hadisin yana Sahihu Tarmizi, hadisi na 3954. To don haka yasa malamai suke cewa idan aka ce ɗan adam ya samu ɗaukaka, in dai kana son ka samu daraja a wurin Allah, to abu ɗaya ne, kamar da wannan aya ta faɗa, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shi ya fi ku me? Attaqwa. To menene attaqwa? Ya ake a samu attaqwa? Attaqwa shine kiyaye Allah a fassara. Amma malamai suka ce attaqwa ɗin nan mabniyatun ala aslaini, an gina attaqwa akan fandishan abubuwa guda biyu ne.
Dole sai ka haɗa su. Idan ka haɗa su, a ce wane ya zama mai kiyaye Allah. Abubuwa guda biyu: na ɗaya asaburu, haƙuri; na biyu ashukuru, godiya. Su kenan, haƙuri da godiya, a kansu aka gina attaqwa. Saboda haka idan Allah ya baka dukiya, abu biyun nan ana nema: haƙuri, ka bi dokar Allah, da kuma godiya akan ni'imar da Allah ya baka. Idan ma talauci ne Allah ya ɗora maka, ana neman abubuwan nan guda biyu: haƙuri da jarabawar da Allah ya baka, da godiya da irin ni'imar da ka manta. Kaga kenan kowa ana buƙatar waɗannan abubuwan guda biyu a kunsa. Wa kullum minal ganiyyi wal faqiri la budda lahu minhuma. Wannan bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya ne a littafin Uddatu Sabirin. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da talakan da mawadacin, kowannen su ana buƙatar abubuwa guda biyu, da haƙuri da godiya. Saboda duk talaucin da Allah ya ɗora maka, wallahi akwai wanda ni'ima kake ciki, yana ganin kana cikin ni'ima ne akan damuwar da shi ya samu. Duk damuwar da ka samu, akwai wanda Allah Maɗaukaki ya ɗora masa wanda tafi naka. Faman kana sabruhu wa shukruhu atamma kana afdalu, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya. Wanda godiyarsa tafi cika, wanda haƙurinsa ya fi cika, sai ce to wannan ya fi zama mai falala a wurin Allah. Saboda haka ta abubuwa guda biyu ɗin nan mutum yake iya gane kimarsa a wurin Allah, abubuwa guda biyun nan. Fa in qila fa idza kana sabrul faqiri atamma wa shukrul gani atamma, fa ayyuhuma afdal? Yace to idan aka samu haƙurin talaka ya fi cika, shi kuma mawadaci godiyansa ta fi cika, shi ne Ibn Qayyim ya ce to wa ya fi a tsakaninsu? Sai ya ce sai mu koma dai har yanzu ga wannan aya, atqahuma lillah, wanda ya fi su kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka abubuwa guda biyun nan dole sai an yi la'akari da su. Haka shi ma Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, inda yake sharhi game da waɗannan hadisai, yana mujallar na 11, shafi na 284, ya ce zahirul hadisi, zahiri wannan hadisin akwai abin da yake karantar da mu. Ai ba wai haka kawai annabi yake gaya wa mutane na leƙa wuta na ga mafi yawan masu shiganta mata ne, na leƙa aljanna na ga mafi yawan masu shiganta matalauta ne. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Zahiri annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mu ne ala tarki tawassu'i min ad-dunya, kar mu ɗauka himmar tara duniya tana da wata kima a gurin Allah. Da a ce himmar tara duniya tana da kima, kaga da annabi bai faɗi wannan maganar ba. Sannan kuma su mata, abin da ya sa Allah ya faɗi wannan, saboda su ƙara kiyayewa dangane da abin da ke sa matan su shiga wuta. Domin ba wannan hadisin kaɗai ba, misali akwai hadisin Abdullah bin Abbas, akwai kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahih Bukhari, babu tarkil haidi sauma, hadisin 298, yana Sahihu Muslim, babu bayani nuqsan al-iman bi naqsi ta'ati. To hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kamar da muka ce, kuma ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar, ya zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, wanda daga cikin riwayoyin, kamar misali riwayar Abu Sa'id al-Khudri, a ranar sallah annabi yake wa'azi ga mata a filin idi, yana cewa mata tasaddaqna, ku ba da sadaka, fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nari, don na ga ku ne mafi yawan yan wuta. Sai aka tambayi manzon Allah me yasa? Sai manzon Allah ya ce bi kufurhinna, saboda butulci. Manzon Allah ya ce saboda butulcin mata. Kila aka ce yakfurna billah, suna kafirce ma Allah. Sai manzon Allah ya ce a'a, yakfuruna bil ihsani, suna kafirce ma alkhairi na mazansu. Maza za su musu alkhairi amma ba sa gani. Duk tsawon shekaru da kai kana kulawa da mace, jinyanta, tufafinta, abincinta, duk abin da take buƙata a wurinka yake. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, a lokaci guda sai ta nuna baka taɓa yin alkhairi gare ta ba. Wannan butulcin Yana da girma, wanda dalilin da yasa kenan mata da dama suke shiga wuta. Ai abin da yasa annabi ya faɗi wannan, saboda mace ta zama mai godiya ga Allah, mai gode ma ƙoƙarin mijinta ko mai ƙanƙanta. Shi yasa annabi ya faɗa, saboda mata su gane ga sababi da ke sa su shiga wuta, kaga za su kauce. Maza fa mawadata su gane me yasa mawadata ba su ne suka fi yawan shiga aljanna ba sai matalauta, saboda hakkoki na dukiya. Kaga kenan mutum zai hattara ya ringa kulawa da hakkokin dukiyar da Allah Maɗaukaki ya bashi. To wannan shi ke hikimar da ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai wannan magana, domin duk abin da annabi ya faɗa akwai hikima a tare da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
جزاكم الله. Alhamdulillah. To waɗannan hadisai da muka karanta babu shakka hujjoji ne waɗanda suke nuna cewar Allah ya riga ya yi wuta kuma ya yi aljanna. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittala'tu fil janna, na leƙa aljanna. Yace wattala'tu fil nar, na leƙa wuta. Idan mutum ya ce babu aljanna a yanzu, babu wuta a yanzu, kaga ya kare ta manzon Allah. Allah ya kare mu. To sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, bai kawo shi a nan ba, wanda yake ba da labari, ya ce in khasafati shamsu ala ahadin nabi, rana ta yi khusufi. Wato an taɓa samun lokacin da rana ta yi khusufi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa salla, saboda haka sai annabi ya yi sallah, don akwai salatul khusuf idan rana ta haɗu da wata, kamar yadda ake faɗa. Idan aka samu khusufi, idan aka samu khusufi akwai sallar da ake. Abdullahi bin Abbas ya ce faƙama ƙiyaman tawilan, a lokacin da annabi ya wannan sallan, tsayuwar tashi ya yi ta mai tsawo.
Sai ya ce nahwa min qira'ati suratul baqara, tsayuwar da annabi yayi ya kai tsawon a karanta suratul baqara. Thumma raka'a, annabi sai yayi ruku'u, ruku'an tawilan. Ita ma ruku'un, wato shi ma ruku'un da annabi yayi, yayi shi mai tsawo. Thumma rafa'a, sai annabi ya dago. Faqama qiyaman tawila, manzon Allah ya sake tsayuwa ya daɗe. Wa huwa dunal qiyamil awwali, amma dai bai kai wancan tsayuwan na farko ba. Thumma raka'a, sai annabi ya sake ruku'u. Kaga an yi ruku'i guda biyu ga raka'a ɗaya. Da annabi ya ruku'u ya ce ruku'an tawilan, wannan ruku'un ma annabi ya daɗe. Wa huwa dunar ruku'il awwali, amma dai bai kai ruku'i na farko ba. Ya ce thumma sajada, sai annabi ya sujuda. Thumma qama fa qama tawilan, ya sake miƙewa. Wannan ita ce raka'a ta biyu. Ya daɗe. Wa huwa dunar qiyamil awwal, bai kai daɗewar tsayuwan farko ba. Thumma raka'a ruku'an tawilan, yayi ruku'i na farko. Wa huwa dunar ruku'il awwali, bai kai ruku'i na raka'an farko ba. Thumma rafa'a fa qama qiyaman tawilan, ya sake miƙewa, miƙewa ta biyu kenan. Wa huwa dunal qiyamil awwal, wanda bai kai tsayuwarsa ta fari ba. Thumma raka'a, ya sake ruku'i na biyu, ruku'an tawilan, a raka'a ta biyu kenan. Wannan ruku'un ma ya daɗe. Wa huwa dunar ruku'il awwali, ya kasa ruku'i na farko. Thumma rafa'a ra'sahu, ya dago kansa. Thumma sajada, annabi ya yi sujuda. Thumma sarafa, sai annabi ya yi sallama. Kaga a wannan hadisin Abdullah bin Abbas ya siffanta mana yanda annabi ya salatul khusuf. Wannan yana ɗaya daga cikin siffofi mafi inganci daga cikin siffofin da ake yin sallar khusufi. Ya ce lokacin da annabi ya yi sallama, wa qad tajallati shamsu, rana ta kuranye, rana ta kuranye, wato in ka daga kai zaka ga babu sauran kusufi. To da annabi ya yi sallama sai ya yi huɗuba. Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati Allah. Manzon Allah ya ce rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yakhsifani li mauti ahadin. Rana da wata ba sa dushewa saboda mutuwar wani, saboda abin ya dace da ranar da Allah ya karɓi ran Ibrahim. Ibrahim yaron manzon Allah, a wannan ranar ya rasu. Da sai mutane suke cewa a saboda mutuwar yaron manzon Allah kun ga har rana ta dushe. To shine sai manzon Allah ya ce a'a, rana da wata ayoyin Allah ne, ba sa dushewa saboda mutuwar wani, wala li hayatihi, ko dan rayuwar wani. Fa idza ra'aytum zalika, idan kun ga haka ya auku, fadhkurullaha, ku koma ga zikirin Allah kurum. Kuma gaskiya ne. Suka ce ya Rasulallah, mun ji, amma ra'ainaka tanawalta shay'an fi maqamika, amma lokacin da kai mana wannan sallah mun ga kamar ka miƙa hannu ka ɗauki wani abu. Sun ra'ainaka ka'ata, sannan sai muka ga kamar ka jajja da baya a cikin sallan da ka yi. Wato lokacin da annabi yake musu sallan nan, sai suka ga annabi ya miƙa hannunsa kamar ya ɗauki wani abu ta gaban shi. To sannan kuma sai suka ga annabi yana ja da baya daga ainihin gurin tsayuwar liman. Sai suka ga annabi yana baya baya baya. Suka ce to wannan muke son mu samu bayani, me ya faru? Sai manzon Allah ya ce eh, sallan nan da kuka ga ina yi, inni ra'aytul jannata, na ga gidan aljanna ne, na ga aljanna. Da aka nuna min aljanna, fatanawaltu unqudan, sai na miƙa hannu saboda in tsinki nono guda na 'ya'yan itatuwa. Da na tsinko reshe guda, ya ce walau asabtuhu, da na samu damar tsinkowa, la'akaltum minhu ma baqiyatud duniya, za ku yi ta cin wannan ɗan icen bai ƙare ba tsawon ragowar shekarun duniya. Kaga duk tsawon daɗewar duniya ba za a cinye wannan ɗan icen da annabi ya tsinko ba, haka manzon Allah ya faɗa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yasa kuka ga na miƙa hannu ta gaba. Sai ya ce wa ra'aytun nara, kuma na ga wuta. Kaga a wannan hadisin ma manzon Allah ya ce na ga wuta.
Sai ya ce falam ara manzaran kal yaumi qattu, ban taɓa ganin abin gani na tashin hankali kafin yau ba irin abin da na gani a yau, ban taɓa gani ba. Manzo Allah ya ce bai taɓa ganin tashin hankali irin abin da ya gani a wannan tsayuwar tashi ba. Ya ce afda'a, mafi firgitarwa, mafi razanarwa, mafi tsoratarwa, ban taɓa gani ba irin abin da na gani a yau. To sai manzon Allah ya ce wa ra'aitu aksara ahliha nisaa, na ga mafi yawan waɗanda ke shiga wutan nan mata ne. Qalu, sahabbai suka ce ya rasulullah, me ya faru? Qala, sai annabi ya ce bi kufrihinna, saboda butulci. Kila aka ce yakfurna billah, sai manzon Allah ya ce a'a, yakfurna al'ashira, suna butulci ga abokin zamansu, wato suna butulci ga miji. Wa yakfurna al-ihsana law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu, da za ka yi alheri ga mace tsawon lokaci, thumma ra'at minka shay'an, idan ta ga wani abu a wurinka ta nema baka bata ba, qala, sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, ban taba ganin alkhairi a wurinka ba. Kaga ta manta duk alkhairin da kai mata a da. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu salatul khusufi jama'a, hadisi na 1052, yana Sahihu Muslim, babu ma urida ala nabi fi salatul khusuf, hadisi na 907. To kaga kamar yadda muka samu hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ga kuma hadisin Abdullah bin Abbas, wanda shi ma muttafaqun alai. Abdullah bin Abbas ya tabbatar a wannan hadisi, kuma akwai riwaya ta Abdullah bin Umar wanda ita ma muttafaqun alaiha. Manzon Allah yana sallah, Allah ya nuna mar aljanna, ya nuna masa wuta. To idan mutum ya ce babu aljanna babu wuta, kaga ya kare ta manzon Allah. Allah ya kare mu. To shine al-Imam al-Qurtubi a sharhin da ya yi ma wannan hadisin na Abdullah bin Abbas ya ce la ihalata fi ittiqa'i fi ittiqa'i hadhihi al-umur ala zawahiriha, ibqa'i hadhihi al-umur ala zawahiriha. Waɗannan abubuwa da annabi ya faɗa zahiri haka ne. Ya ce la siyama ala mazhabi ahli sunna, domin mazhabar ahli sunna ita ce annal jannata wan nara qad khuliqata wa wujidata, da wuta da aljanna an riga an halicce su kuma suna nan a yanzu. Don haka al'amari ya koma ga Allah, yanda Allah ya halicci annabi Muhammad ba haka ya halicce mu ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halicce shi sai ya masa kwaskwarima ta halittansa, ya ce khalaqa li nabiyhi idrakan khassa, ya zama Allah ya ba ma ganin annabi, Allah ya ba shi wani ƙarfi na musamman. Saboda haka annabi yana zaune a nan yana iya ganin gidan aljanna, amma kaga kai baka iya ganin bayan ɗakin nan ba. To wannan shine yanda Allah ya yi kwaskwarima da ganin annabi da jin annabi da basirar manzon Allah, to ba haka muke ba. Don haka Allah yana adraka bihil jannata wan nar. Al-Imam al-Qurtubi ya ce annabi yana ganin aljanna ya ga wuta ala haqiqatihima, ba kuma hoto ba, zahiri wutan da aljannan haka annabi Allah zai matsomar da shi kuma yana gani. Saboda kar ka ɗauka kamar fim ne za a ɗan nuna ma annabi ko hoto, ba hoto ba ne, aljanna ce annabi zai matso da ganinsa yana ganin sai ya kalle ta. To wannan shi ba ma shi kaɗai ba, akwai hadisin Anas bin Malik kuma har yanzu. Kaga bayan waɗancan hadisai da muka karanta, shi ma Anas ya ba da labari ya ce salla bina rasulullahi za ta yaumin, akwai wata rana da manzon Allah ya mana sallah. Falamma qada salata, lokacin da annabi ya gama sallah, aqbala alaina bi wajhihi, sai manzon Allah ya juyo ya fuskance mu. Sai manzon Allah ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni imamukum, Ni ne limamin ku, fala tasbiquni bir ruku'i wala bisujudi. Kar ku yadda ku riga ni ruku'i, kuma kar ku yadda ku riga ni sujuda. Kaga annabi yana gaya masa habbai bayan an gama sallah, ni ne limamin ku, kar ku riga ni ruku'i kuma kar ku riga ni sujuda. Don ba shakka za ka ga akwai wani mamu yana da garaje sosai, saboda tsabar sauri da shi da liman ma lokaci guda suke aiki. Kaga kenan bai yadda liman yayi kafin shi yayi ba. To annabi yayi gargaɗi, don babu shakka malaman sunna sun ce duk mutumin da ya riga liman aiki da gangan, sallarsa ta ɓaci. Saboda wannan magana ta manzon Allah ya ce wala bil insirafi, haka ma ta wajen sallama, in ji annabi, ka jira sai na yi sallama ka yi sallama. To sai manzon Allah ya ce fa inni arakum amami, dan ina ganin ku ta gabana, wa min khalfi, kuma ina ganin ku ta bayana. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, law ra'aytum ma ra'aytu, da kun ga abin da nake gani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kasira, da dariyarku kaɗan ce a duniya kuma kukanku ya fi yawa. Kaga kenan da Allah ya ba mu ido irin idanun manzon Allah, da Allah ya ba mu ji irin jin manzon Allah, to gaskiya da wuya mu sake dariya. In ji manzon Allah ya ce dariyarku kaɗan ce, kukanku zai fi yawa, saboda za ku ga gaibu. Allah yana nuna ma annabi al'amarin gaibu na gaba wanda bai riga ya auku ba. To abin da sahabbai suka ce, wa ma ra'aita ya Rasulullah, me ka gani ne? Sahabbai suke tambayar manzon Allah, sai annabi ya ce ra'aitul jannata wan nara, na ga aljanna kuma na ga wuta. Wannan hadisin Anas bin Malik baya nuna cewar salatul khusufi ne. Kaga shi hadisin Abdullah bin Abbas salatul khusuf ne, amma hadisin Anas bin Malik sallah ce normal. Da aka gama sallan annabi ya ce ina ganin ku ta gabana kuma ina ganin ku ta bayana. Sai yake musu gargaɗi, kar ku riga ni ruku'u, kar ku riga ni sujuda, saboda a lokacin da annabi yake sallah akwai waɗanda suke yin haka. To hadisin yana Sahihu Muslim, babun nahyi an sabqil imami bir ruku'i, wanda shine hadisi na 426. Kuma akwai wata riwayar ma ta Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce kana Abu Zarrin yuhaddisu, Abu Zarr al-Ghifari ya ba su labari, saboda shi Anas bin Malik sahabin Madina ne, kuma a lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina yaro ne ɗan ƙarami, bai wuce shekara 10 ba. Sannan shi ko Abu Zarr al-Ghifari babban sahabi ne, don haka yake ba su labari. Sai ya zama Abu Zarr al-Ghifari yake karantar da matasa, yake gaya musu abubuwan da suka auku a garin Makka. To sai ya ba su labarin Isra'i, qissatul Isra'i, saboda Isra'i da aka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a garin Madina ba ne. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗauki Annabi Muhammad aka kai shi sama ta bakwai. Wannan tafiya ita ce ake kira al-Mi'raj, tsakanin Makka da Kudus, shi ake nufi da al-Isra'u. To sai zama akan kira kowanne kawai, ko dai a ce mar al-Mi'raj ko a ce mar al-Isra, wanda shi ya fi shahara. To an Abu Zar yake karantar da matasa sahabbai abin da ya auku ga annabi a wancan tafiya, in ji Anas bin Malik. Abu Zar ya ce to a lokacin da aka yi Isra'i, hadisin yana da tsawo, manzon Allah ya ce masahabbai thumman talaqa bi Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya tafi da ni, don na datso ƙarshen labarin ne, don hadisin yana da tsayin gaske. Wato annabi yana cewa bayan mun je sama ta bakwai, an je sama ta bakwai, daga sama ta bakwai sai mala'ika Jibrilu ya tafi da ni. Ina ya tafi da annabi? Ya ce hatta na atiya sidratal muntaha, sai da muka isa wani guri da ake kiransa Sidratul Muntaha, wato bishiyar makura, magariya ta makura, wato daga kanta babu wani halitta wanda ke iya wucewa, shi yasa ake kiranta almuntaha, makura.
Sai manzon Allah ya ce fa gashiya ha alwanu, ita wannan magariyan, ita wannan bishiyan, na ga launuka daban-daban waɗanda suke mamayanta. Annabi ya ce irin launin da na gani la'adiri ma hiya, ban taɓa sanin irin yadda yake ba. Don akwai launin da idanunka ba su iya ganin shi daga duniya a yau. Kaga akwai launukan da muke iya gani, akwai launukan da har yanzu ɗan adam bai gani ba. To manzon Allah ya ce na ga ita wannan bishiya tana da launuka daban-daban, ba zan iya siffanta su a yanzu ba. Kala sai manzon Allah ya ce to daga nan Sidratul Muntaha thumma udkhiltul jannata, sai aka shigar da ni gidan aljanna. Kaga a hadisin Isra'i kenan, tafiyar manzon Allah sama ta bakwai bai dawo ba sai da ya shiga gidan aljanna. Dan abin da annabi ya faɗa da kansa kenan, thumma udkhiltul janna. Ba wai kamar waɗancan hadisan da annabi ke cewa na leƙa la, wannan hadisin annabi ya ce na shiga aljanna. Da kuma hadisin muttafaqun alai yana Sahihul Bukhari, babu kaifa furidatu salatu fil Isra, hadisin 349, yana Kitabul Anbiya a Sahihul Bukhari hadisin 3342, yana Sahihu Muslim babul Isra'i bi rasulillahi ila samawati hadisin 162. Kaga kenan hadisin Abu Zarr muttafaqun alai. Idan mutum ya ce babu aljanna a yau, kaga ya ƙaryata manzon Allah. Bayan ya ƙaryata annabi ya faɗa, kuma ya ƙaryata ma tafiyar Isra'i, saboda abin ya faru ne a tafiyar Isra'i. Shi yasa al-Imam Nawawi da yake sharhin hadisin ya ce wa fi hadal hadisi, kaga wannan hadisin na Abu Zarri dalalatun li mazhabi ahli sunna, an samu dalili game da aqidar ahli sunna, tafarkin ahli sunna akan cewa annal jannata wan nara makhluqatani, aljanna da wuta an riga an yi su, wa annal jannata fi sama'i. Kuma wannan hadisin sai ya tabbatar mana ina aljanna take. Aljanna ba a ƙasa take ba, tana sama. Saboda manzon Allah ai ya ce sai da aka je sama ta bakwai aka wuce da shi aka kai Sidratul Muntaha. Daga Sidratul Muntaha, daga nan ne annabi ya ce aka shigar da shi aljanna. Kuma in ka dubi Alqur'ani, ai haka Allah madaukake ya faɗa. Allah ya ce indaha jannatul ma'awa. Dama a daidai Sidratul Muntaha aljanna take. Allah ya sa mu komar mu kenan. To sai mu ci gaba da karanta hujjoji da ya kawo. Qala, ya ce wa akhbarana Hibatullah, ya ce Hibatullah ya ba mu labari. Akhbarana Ubaidullah bin Ahmad, akhbarana al-Husayn bin Isma'il, حدثنا فضل بن سهل، حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد، حدثنا أبي، ya ce babana ya karantar da ni, babansa shine yaron Abdurrahman bin Aufin, ya an Salihin an Abi ibn Shihabin, al-Imam Zuhri kenan. Qala Ibn Shihab ya ce sami'tu Sa'id ibn al-Musayyib, na ji Sa'id ibn al-Musayyib qala ya ce qala Abu Huraira radiyallahu anhu, wannan hadisin Abu Huraira kenan, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'aitu Amr ibn Amir ibn Luhayyin, na ga Amru bin Amir ibn Luhayyin yajurru qusbahu fi nari, yana jan hanjinsa a cikin wuta. Manzon Allah ya ce na ga Amru bin Amir ibn Luhayyin yana jan hanjinsa a cikin wuta. Ai kamar da muka karanta wancan hadisi na Abu Zar Gifari, lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i, Allah ya kai shi aljanna, Allah ya nuna masa wuta. To shine yake cewa a wutan da Allah ya nuna min wuta, na ga mutanen da ke cikin wuta. Sai manzon Allah ya ce daga cikinsu akwai Amr bin Amir ibn Luhayyin, kuma na gan shi yana jan hanjinsa a cikin wuta. Me yayi? Ya ce wa kana awwala man sayyaba sawa'iba, shine mutum na farko wanda ya kawo wato camfin Sake raƙuma, wato abin da ake kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara. Abdullahi bin Abbas ya ce kana rajul fil jahiliya idza qadima min safarin ba'idin aw bari'a min illatin aw najjathu dabbatun min mashaqqatin aw harbin. Mutanen jahiliya, idan mutum yana da raƙumi, yana da taguwa, wannan raƙumin ya taimake shi ya iya tafiya mai nisa wanda yana tsoron in ba don wannan raƙumin ba da ya halaka. To idan ya dawo gida sai ya sake wannan raƙumin. Shi ake nufi da as-sa'ib. Waɗannan su ake kira as-sawa'ib, raƙumai da aka sake. Da aka sake shi, wato kamar ya taimake ka kenan. Yana cewa naqati sa'ibatun, zai ce wannan taguwar na sake ta tusayyab, ta dinga kiwonta ita kadai. Fala yuntafa'u bi dhahriha, don haka babu dan adam da zai hau kan wannan raƙumin. Wala tumla'u min ma'in, kuma in ta tafi duk inda ta samu ruwa ba wanda ya isa ya hana ta ta sha. Wala tumna'u min kala'in, kuma inda duk ta ga ciyawa ko kuma wasu ganye na kiwo, to babu wanda ya isa ya hana ta. Wannan taguwar haka za ta ringa yawo ita kadai. La turkab, ba za a hauta ba, ba za a hauta ba, ba za a yanka ta ba, haka za a ƙyale ta. Saboda me? Ta taimaka wa mutumin, saboda haka sai ya sake ta. Kuma ba wai tafiya kadai ba, ya ce au bari amin illati, ko da rashin lafiya mutum ya yi, idan ya warke sai ya ce to wannan taguwar ya yi kaza da ita. Ko kuma misali ana yaƙi, wannan taguwar ta tserar da shi. Abdullahi bin Abbas ya ce najjathu dabbatuhu min mashaqqatin aw harbin, raƙumin da kake kai ya tseratar da kai in ma a yaƙi ko kuma saboda wata musiba da ta same ka, to wannan raƙumin sai mutum ya sake ta. In ya sake ta, ita ce ake kira as-sa'iba. Hadisin yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari ke fassara Suratul Ma'ida, babu inda Allah ke cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Inda zaka dubi wannan ayar, to ai ayar tana magana ne akan wannan al'adar ta Larabawa kafin zuwan manzon Allah. Shine hadisi na 4347. Al-Imam Bukhari da yake fassara wannan aya shine ya kawo wannan hadisin. Shi wannan hadisin da muka karanta na Abu Huraira, al-Imam Bukhari ya rawaito shi. To kuma Abdullahi bin Abbas ya fassara da haka din. To shine annabi ya ce ya ga Amru bin Luhayyin a wuta yana jan hanjinsa. Me ya laifinsa? Sai manzon Allah ya ce shine mutum na farko da ya fara sake raƙumi akan wannan al'adar tasu. Shi ya ƙirƙiro musu wannan camfi ɗin. To shine ya kawo hadisin Abu Huraira. To akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda shi ma ya tabbatar da wannan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala man sayyaba sawa'iba wal wasila, mutum na farko wanda ya ƙirƙiro camfi na sake raƙumi ya ringa kiwonsa shi kadai shine asa'ib, wal wasila, da kuma camfi da ake game da raƙumai ta sashin haihuwa, wannan shi ake ce ma alwasila. Alwasila shine mutum yana da taguwa. Taguwa ita ce mace raƙumi, ya zama haihuwanta na fari mace, da ta sake haihuwa mace, kaga ta haifi mata a jere guda biyu ba namiji a tsakani. To sai suka ce wannan taguwar tana tare da sharri, ba za sai a yi watsi da ita. To wannan taguwar ita ce ake kira alwasila, ita ce alwasila. Idan ta gefen awakai ne fa, kamar misali akuya ta haihu, cikin gaba ɗaya aka samu ta haifi mata, sai da ta jera haihuwa biyar tana haihuwan tagwaye kuma dukkansu mata. Ya ce to wannan akuyar wato ba alkhairi tare da ita, saboda haka ita ma sai a watsar da ita. To shi yasa Allah ya saukar da aya musamman yake magana game da wannan al'ada, camfin da ba shi da asali.
Allah yake cewa ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hami. To ƙarƙashin wannan aka samu hadisai waɗanda sahabbai suke ba da labarin irin bayanin da annabi ya yi, kamar hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce inna awwala man sayyaba sawa'iba wa abbada al-asnama, mutum na farko wanda ya ƙirƙiro bautan gumaka a garin Makka shi ake kira Abu Khuza'a Amr bin Amirin, shi wanda sunansa ya zo a cikin wannan hadisin. Manzon Allah yana kiransa Abu Khuza'a saboda sarki ne, yana daga cikin mutanen da suka mulki Makka. Wa inni ra'aituhu yajurru am'a'ahu fin nari. Kaga a hadisin Abdullahi bin Mas'ud annabi ya ce am'a'ahu, maimakon kamar yadda ya faɗa a wannan hadisin ya jurru qusbahu, qusbahu am'a'ahu, ashe duk abu ɗaya ne. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce na gan shi yana jan hanjinsa a cikin wuta. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 677. Na uku hadisin Abdullahi bin Abbas. Kaga hadisin Abu Huraira, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man gayyara dina Ibrahim. Tunda Allah ya aiko Annabi Ibrahim, tunda Allah ya aiko Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya kawo iyalansa Makka, ya aji Annabi Ismail da mahaifiyarsa Hajara, suka tabbatar da bautar Allah. Annabi Ibrahim bai bar duniya ba sai da ya gina Ka'aba, ya karantar da yadda ake aikin hajji gaba ɗaya. To yaushe ne aka samu gurɓacewan addini? Sai Annabi Muhammad ya ce mutum na farko wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim, awwalu man gayyara dina Ibrahim, shine Amr bin Luhayyin Ibnu Qama'a, ya ce Ibnu Jindab Abu Khuza'a. Shi wannan mutumin shine mutum na farko wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 3580, kuma yana Sahihu Muslim, hadisin 2856. Hadisin babu shakka ya inganta. Waye wanda ya fara canza addini bayan tafiyar Annabi Ismail? Sunan shi shine wanda ya tawo a cikin wannan hadisin, Amr bin Amir ibn Luhayyin, sarki ne na garin Makka. Kuma in ka dubi tafsirai zaka gani, musamman tafsirin wannan ayar da ta zo a Suratul Ma'ida, kamar misali a tafsirin Almanar, fa innahum kanu hunafa'a ala millati Ibrahim alaihi salam. Bayan mutuwar Annabi Isma'il, mutanen Makka sai zama suna kan addinin Annabi Isma'il. Addinin Annabi Isma'il ko shine addinin Annabi Ibrahim. Don haka ana kiransu hunafa'u. Hunafa'u shine wanda yake bin milla ta Annabi Ibrahim. Ila an zahara fiha, ana nan ana nan, sai da Allah ya kawo zamanin da shi wannan mutumin ya samu sarautar Makka, shine Amr bin Luhai allazi ibtada'a lahum ibadata ghairillah, shine wanda ya kirkiro bautar wani Allah, wa sana'a lahum al-asnam, ya dinga sa ana kera gumaka, har ma daga ƙasashen waje yana kawo gumaka yana kakkafawa a garin Makka. Saboda haka su Hubal su waye duk shi ya kawo su. Shine wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim. In ka dubi aya ta 136 ta Suratul An'am, bayan gumakan da ya kafa ya tsara musu al'adu marasa kyau, al'adun da sun shafi dabbobinsu, shine wanda muke magana a nan, shine yake cewa awwalu man sayyaba sawa'ib. Sannan kuma ta sashin noma nan ma ya tsara musu camfi iri-iri, wanda nan ma Allah ya yi magana akan wannan camfin a Suratul An'am aya ta 136. Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiba. Inda zaka dubi tafsirin wannan ayan zaka gani al-Imam al-Qurtubi ya ce wa kana hadha mimma zayyanahu shaytan, yana daga nasaran da shaydan yayi akan wannan mai mulkin. Don haka da ya tsara musu abin da ya tsara, kuma za ka gani a littafan tarihi, duka wannan bai tashi faruwa ba sai daga wannan sarkin. Shi wannan sarkin Ya yi zamani kusan da Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka tsakanin bayan rasuwan shi kafin a haifi Annabi Muhammad sai da aka samu shekara 500. Kaga kenan akwai tazara mai nisa tsakanin shi da manzon Allah, shi wannan sarkin da annabi yake bayani a kansa. Amma Alkur'ani ya yi magana game da shi, kuma in ka dubi tafsirai za ka gani, in ka dubi littafan tarihi, wannan sunan za ka ga ta inda malamai suke ta bayani a kansa. Kamar misali Albidayatu wan Nihaya, yana mujallar na 12, shafi na 185, yana cewa qad zakarna fi tafsiri hadhihi al-aya. Ba ma Albidayatu wan Nihaya ba, Ibnu Kasir in ka dubi tafsirin sa, tafsirin da ya kawo na ita wannan aya ta Suratul An'am, inda Allah yake cewa faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yusilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yusilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. In ka dubi tafsirin wannan zaka ga bayanin da Ibnu Kasir yayi game da shi wannan sarkin, don shine mutum na farko wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim gaba ɗaya. Shi ne mutum na farko wanda ya kafa gumaka a garin Makka. Saboda haka shi ya samar da tafarkin ɓata ma Larabawa. To manzon Allah ya ce na gan shi a wuta yana jan hanjinsa. To idan annabi zai ce ya gan shi a wuta yana jan hanjinsa, kaga ya tabbata gaskiya ne. Don haka in mutum ya ce babu wuta a yanzu, kaga yana ƙaryata manzon Allah. Allah ya kare mu. Za ka ga tarihin wannan sarkin a littafai da dama, babu shakka. Sai mu ji hadisi na gaba, ya ce ƙala wa akhbarana Hibatullah, akhbarana Isa bin Ali, akhbarana Abdullah bin Muhammad al-Baghawi, حدثنا عبد الأعلى بن حماد، حدثنا داود بن عبد الرحمن عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما. حديث عبد الله بن عمر صحابي النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم قال قال رسول الله. عبد الله بن عمر يقول منزون الله ياتي. To kaga mun sake samun wani hadisi, mun sake samun wani hadisi, wato wata hujja da ya kawo mana. Inna ahadakum iza mata, lallai kowane ɗayanku idan ya zo mutuwa, urida alaihi maq'adahu, za a riƙa nuna mar mazauninsa, bil gadati wal ashiyi, da safe da yamma. Idan mutum ya mutu za a riƙa nuna mar mazauninsa, za a nuna mar da safe, za a nuna mishi da yamma. Kaga kenan a kabari. To sai annabi ya ce in kana min ahlil jannati, idan mutum ya kasance cikin 'yan aljanna ne, fa min ahlil janna, to za a riƙa nuna mar mazauninsa a cikin 'yan aljanna. Wato idan ka mutu aka kwantar da kai a kabari, da safe Allah zai nuna maka wurin zamanka a gidan aljanna, da yamma Allah ya nuna maka wurin zamanka a gidan aljanna, gobe da safe haka, da yamma haka, jibi da safe haka, da yamma haka, har abada haka Allah zai ta nuna maka. Allah ka nuna mana alkhairi. Wa in kana min ahalin nari, idan ko ya kasance yana cikin yan wuta fa min ahalin nari, za a riƙa nuna mar mazauninsa a cikin yan wuta. Haka za a dinga yi. Yaushe za a daina? Sai annabi ya ce hatta ya ba'asahu Allahu yawmal qiyama, sai Allah ya tada shi daga wannan kabarin, sai Allah ya tashe shi a ranar kiyama. Ai kaga ranar kiyama ce mutane za su fito daga kaburbura. Fayuqalu lahu, idan ya fito daga kabari, to ranar ganin aljanna kenan ko kuma wuta. Yuqalu lahu, sai a ce masa haza maq'aduka, to ga mazauninka yanzu na zahiri. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Janaiz, babul mayyit yu'rabu alaihi maq'aduhu bil gadati wal ashi, hadisi na 379. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 2866. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan nuna wadda ake wa mutum Yajuzu an yakuna hadha al-ardu ala ruhi faqat. Ba mamaki ran mutum ne kadai ake nuna masa. Wa yajuzu an yakuna alaihi ma'a juz'in min al-badani. Kuma babu mamaki ya zama ana dawo maka da ranka. Kenan idan mutum ya mutu aka binne shi, idan aka binne mutum a kowace rana aƙalla sau biyu rai yana dawowa jikin mutum. Idan ran ya dawo daidai wannan lokaci za a nuna maka aljanna, a nuna ma ko kuma wuta. Don haka yasa malamai suke cewa dan mutum ya mutu kar ka ɗauka rai baya dawowa jikin, ran yana dawowa jikin a lokuta daban-daban. To tana yiwuwa rai ɗin kaɗai Allah zai nuna masa makoman, tana yiwuwa kuma sai lokacin da rai ya zo ya shiga jikin a kabarin, to sannan sai a nuna mar wutan, a nuna mar ko kuma aljanna. To shine sai ya ce wal muradu bil gadati wal ashi waqtahuma. Da aka ce safe da yamma, kar ka ɗauka a kwanciyar kabari akwai safiya akwai yammaci, babu. Me ake nufi waqtuhuma? Ana nufin daidai lokacin safiya za a nuna maka, amma ba wai akwai safiya a kwanciyar kabari ba ne. Wa illa fal mauta la sabaha lahum, matattu ba su da wani safiya, ba su da dare, ba su da rana. Fa yahtamilu fi haqqihi aidan, ya ce la indahum sabahun wala masa'un. Wa hadha fi haqqil mu'min wal kafir wadihun. Kaga ya gwada cewar da mumini da kafiri kowannensu, duk mutumin da ya mutu sai Allah ya yi ta nuna mar makomansa na kiyama kafin tsayuwar kiyama ɗin. To idan mutum ya ce ba a riga an yi wuta an yi aljanna ba, kaga nan ma ya kare ta manzon Allah. Allah ya kare mu. Saboda haka yasa Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yake cewa inna fa'idatal ardi fi haqqihim tabshiri arwahuhum bi istiqrariha fil janna. Me hikimar da ta sa ake nuna maka makomarka? Saboda zama albishir gare ka. Idan ana nuna maka mazauninka a cikin aljanna, ana daɗa faranta ranka ne. Saboda haka ba za ka zauna cikin kunci, cikin damuwa ba, ba za ka riƙa fargaban cewa kiyama in ta tsaya ne halakakke ne ba. Saboda gashi Allah yana nuna maka makomarka aljanna, makomarka aljanna. Kaga wannan ya dace da cewar Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kaga kenan ba ka da tsoro, ba ka da bakin ciki a kwanci a zaman da za ka yi a cikin kabari. Allah ya taimake mu akan wannan tsari. To ba zai yi mu karasa hadisin gaba ɗaya ba, insha Allah sai wani sati mu karasa abin da ya rage. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.